الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 2 ga watan Rabi'un Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1426, daidai da 9 ga ainihin watan Mai shekara ta 2005. Muna karatun littafin Ar-Risala ta Al-Imamu Ibnu Abi Zaidin Al-Qayrawani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Muna kan fakara ta 7 a inda ya ce wa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Lallai tabbas Allah maɗaukakin sarki yana saman al'arshin shi mai girma da zatin shi, wato shi da kanshi yana saman al'arshi. Wa huwa fi kulli makanin, amma kuma Allah yana kowane wuri bi ilmihi, da ilimin shi. Ina son kusan cewa wannan ita ce gaba mafi rikici daga cikin gaɓoɓin da ke muƙaddima ta Risala. Ina cewa rikici ne, ina nufin rikici tsakanin musulmi suka dare suka zama biyu. Waɗannan suka ce abin da ya fi zaman lafiya da kuɓuta da addini da mutunci shine a ɗauki yadda 'yan mazan jiya suka tafi a kai, shine duk wata aya da ta zo ta ce Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah zai zo, Allah zai yi kaza, Allah na sauka, da duk wani hadisi, to a gudanar da shi a yadda ya zo, sai a kauce a bashi wuri, an yadda da shi yadda ya zo, ka a ƙaryata shi, kar kuma a ƙara mishi ma'ana, kar a musu, ka a karkatar. To wannan gaba ɗaya 'yan mazan jiya akan haka suke. A bisa gare su akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Annabi da sahabbai da tabi'ai, wannan shine ijma'in da suka yi akai. Waɗannan al'ummar baki ɗaya sun haɗu akan Allah a sama yake, ilimin shi yana ko'ina. Daga baya sai aka zo aka samu wasu waɗanda ake kiransu khalafu. Su waɗannan akasin salafu ne. Suka zo suka ce gaskiya suna masu mutunta salafu, suna kuma girmama su, amma su suna ga fahimtar salaf akwai kunci a ciki. Daga Allah ya ce ya daidaitu a saman al'arshi, sai mu ce sai mu yadda akan haka. Abin da ya fi kamata kowa ya kawo fahimtar shi. To daga nan ne Mu'tazila suka samu, Jahamiya suka samu, Mu'attala suka samu, kowa ya buɗe wa kanshi ƙofar fahimta. Wasu su ce akan al'arshin ma a ce ba komai, wasu su ce a ce yana ko ina da zatin shi, wasu suka kawo rigingimu dai daban-daban. Shi yasa wannan matsalar kuka ga muke ɓata lokaci a kanta, amma haƙiƙa ne ni na san ba ɓata lokaci ba ce. Ran da Allah ya sa ka zama malami zaka gane muhimmancin wannan dabdalar da ake a wannan wurin, domin zaka je ka samu kanka a halin kana buƙatar bayanai don ka warku. To shi yasa waɗannan matsaloli na tsaya nake tattake mana wuri a kansu. Ima kuma tabaran nan na karanto daga ta'alikin da ne wa wannan wuri a cikin Risala a ƙarƙashin gaba ta 7. Bayan da na kammala a iya inda muka tsaya, na ce zan kawo ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da gaskiyar wannan magana da mai Risala ya faɗa. To shine nake so zan ainihin bi in kawo waɗannan ayoyi a wurare bakwai a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ya daidaitu akan al'arshi. Wuri na farko a cikin Alƙur'ani shine ainihin Suratul A'rafi. A cikin Suratul A'rafi Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 54 ya ce: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Wuri na farko kenan.
A wuri na biyu a cikin Suratu Yunus aya ta 3, Allah maɗaukakin sarki ya ce, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Wuri na biyu kenan. Wuri na uku cikin Suratun Ra'adi, ita ma a aya ta 3, Allah maɗaukakin sarki ya ce a Suratun Ra'adi a ainihin wato aya ta 2, Allah ya ce, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. Suratu Ar-Ra'd kenan. Sannan wuri na huɗu ko Allah maɗaukakin sarki ya sake tabbatar da samantakewar shi a cikin Suratu Taha, a inda Allah maɗaukakin sarki ce Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Wannan ita ce aya ta 5 a cikin Suratu Taha. Sa'an nan a Suratul Furqan, wanda shine wuri na shida, a ƙarƙashin aya ta 59, wuri na biyar a cikin Suratul Furqan aya ta 59, Allah maɗaukakin sarki ce, Allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Wuri na biyar kenan. Wuri na shida a cikin ainihin wato a Suratu Sajada a aya ainihin ta 4, a cikin Suratu Sajada aya ta 4, Allah ya ce, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Wannan shine ainihin wuri na shida. Wuri na bakwai wanda shine na ƙarshe a aya ta 4 a cikin ainihin Suratul Hadid, Allah ya ce, Wallazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa'i wa ma ya'ruju fiha وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne ayoyin da suka fito ƙarara a cikin Alƙur'ani suka yi bayani akan istiwa'i, daidaituwar Allah Maɗaukakin Sarki a bisan al'arshi. Ayar farko ita ce a cikin Suratul A'rafi aya ta 54. A taƙaice Allah ya ce, Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, lallai ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida, thumma stawa ala al'arshi, sannan sai kuma ainihin ya daidaitu akan al'arshi. Wannan ayar idan ka natsu da kyau ga ta bayyana jimillar halitta Allah ne a cikin kwanaki shida. Kwana na bakwai shine Asabar.
Allah bai yi halitta ba a cikin kwana na bakwai. A wannan rana Kiristoci sai suka ce Allah ya gaji ne, afwan, Yahuda suka ce Allah ya gaji ne, don haka ya huta ne. Shine Allah ya ba su raddi a wani wuri ya ce wa ma massana min lughubin, mun yi wannan halitta a cikin kwana 6, gajiya ba ta shafe mu ba, balle a ce mun yi hutu. Yahudu suna son su kawo dalilin da yasa suke hutu ne na ranar Asabar. In ka je kana karatun hadisai kuma za ka ga wasu hadisai guda biyu sai ka natsu da kyau, in ba haka ba kwakwalwarka za ta buga, za ka ce hadisan sun yi karo ko kuma hadisan suna rusa ayar. Hadisan nan kuma sahihai ne a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi halittu a cikin kwanaki 7. Ranar Asabar ita ce ranar da Allah ya halicci turɓaya. To wannan hadisin da yawa wasu su ce wannan hadisin yana karo da ainihin ayar. Hadisin baya karo da aya. Aya ta ce kwana 6 Allah ya halitta. Wannan hadisin ya zo yana bayani akan tafsilin abin da ya biyo bayan halittu, jimillar halittu a cikin kwana 6 Allah ya yi. Bayan da ya halittun nan a cikin kwanaki 6, sai kuma ya zo kowace halitta yana yi mata abubuwan da ke cikinta, abubuwan da ke tattare da ita. To wannan yin abubuwan da ke tattare da waɗancan halittu, shi wannan Allah ya yi shi a dukkanin kwanaki ne. Don haka za ka ga ya ce a cikin waɗannan abubuwa, a cikin waɗannan kwanaki sai Allah ya halicci turɓaya a ranar Asabar. To wannan ba yana magana halittar da Allah yake magana a cikin Alƙur'ani ba ne. A nan cikin Ƙur'ani yana magana jimillar halitta. Misali, a ce gidan nan an yi shi a cikin wata 6, daga watan Januwari zuwa watan June. Ina fatar an gane. To an yi gida an kammala, amma abin da ya shafi yi wa gida fenti, yi wa gida shimfiɗu, sanya fankoki da air condition da abubuwa, waɗannan kuma sun faru a cikin ainihin sauran watanni na shekara. To yanzu in wani ya zo ya ce an gama gidan nan kaf a cikin kwana 6, ya haƙuri, wata 6, sai wani ya zo ya ce a cikin shekara guda cif wane ya gina gidan nan nashi, an kawo kujeru da kaza a cikin watan August, sai a ce to waɗannan maganganun na da karo da juna. Sai a ce a wance yana magana jimillar halittar gidan ne, wannan kuma yana magana sauran aikace-aikace da ake kawowa na cikin gida. Ko kun fahimta? To shine wannan hadisi yake ainihin bayyanawa. Hadisin Sahihu Muslim ba karo yake da aya ba, yana maganar jimillar halittun da Allah ya yi a cikin sammai, a cikin ƙasai, tsakaninsu, amma jimillar sama da ƙasa da kaza da kaza a cikin kwana 6 Allah yi. Allah bai halitta a cikin ranar Asabar ba. To amma zuba waɗannan halittu abubuwan da ke tattare da su, wannan kuma ya faru a cikin lokuta gaba ɗaya. Ko kun fahimci wannan? To ku karanta littafin Silsilatul Ahadith Sahiha da Mukhtasar na ainihin Al-Ulu lil Ali Al-Ghaffar da kuma littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. A taƙaice Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai ubangijin ku shine wannan da ya ainihin wato halitti sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Sun mastawa alal arshi, sa'an nan sai kuma ya daidaita akan al'arshi. To mahallin shahidinmu da ke cikin wannan aya, sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Dan Allah menene laifin musulmi in ya ce Allah ya daidaita akan al'arshi? Ba shi da laifi, domin nassin Ƙur'ani ne ya faɗa. To kuma yanzu don Allah wane ganganci ne mutum bai yi ba idan ya ce babu komai akan al'arshi? In ya ce ba abin da ya daidaita akan al'arshi, dan Allah ya yi karo da wannan aya ko bai yi ba? To yanzu me yafi zaman lafiya kenan? Ka faɗi abin da Allah ya faɗa ka wuce. Sun mastawa alal arshi, sa'annan Allah ya daidaita akan al'arshi. Yughshil lailan nahara, ainihin wato dare yana rufe yini, haka shi ma yini yana rufe dare. Ya tulubuhu hafifa, dare yana neman yini ya rufe shi cikin gaggawa, haka yini yana neman dare ya rufe shi cikin gaggawa. Washamsa wal qamara wan nujuma musakharatin bi amrihi, da rana da wata da taurari, waɗannan abubuwa horarru ne gaba ɗayansu Da umarnin Allah. Duk abin da suke yi, Allah ne yake umarnin su da yi. Ala lahul khalqu wal amru. Halitta tabbatacciya ce ga Allah, Allah ne kaɗai ya halitta. Hakanan umarni, Allah kaɗai yake bayar da umarni, babu wanda ya isa bayar da umarni sai Allah. Tabarakallahu rabbul alamina. Albarkatun Allah, alheran Allah suna da yawa, Allah ubangijin halittu. Jama'a, kun ji wannan aya ta farko. Aya ta biyu ita ce ayar Suratu Yunusa, aya ta 3: Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lallai Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Thumma stawa alal arshi, sa'annan sai daidaita a saman al'arshi. Wannan aya ta tabbatar da Allah ya daidaito a saman al'arshi ko bai ta tabbatar ba? To in ka zo sai ka faɗa, shi kenan sai ka wuce. Allah ya daidaito akan al'arshi. Amma yan bid'a sai su ce, to yaya ya daidaitu? Idan ka kasa amsa sai su ce, to kaga dole a tsaya a yi tawili kenan. Allah ya daidaito akan al'arshi. Yudabbiru al'amra, Allah shine yake ainihin tsatsara al'amura, ya juya su yadda yake so. Ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu ainihin wani wanda ya isa ya ceto sai bayan izinin Allah. Zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, fa'buduhu, don haka sai ku bauta mishi. Afala tadhakkaruna, shin ba kwa tunani ne? Ku yi tunani mana. Aya ta biyu kenan jama'a. Aya ta uku ita ce cikin Suratul Ra'adi, ita ma a aya ta uku din a cikin Suratul Ra'adi, afwan, aya ta biyu a cikin Suratul Ra'adi. Allah ya ce: Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya daga sammai ba tare da ainihin tokara ba, ba tare da ainihin gimshiƙai ba waɗanda kuke gani. Ba wanda zai ce ya ga inda aka sa filas, yadda ake sa filas a masallatai da sauran wasu gine-gine. To babu tokara Allah ya ɗaga sammai. Sun mastawa alal arshi, sa'an nan sai daidaita akan al'arshi. Wannan aya ta tabbatar da Allah ya daidaita akan al'arshi ko bata tabbatar ba? Ta tabbatar. Wa sakhara shamsa wal qamara, sannan Allah ya hore wata da rana, gashi nan gare ku kuna ta amfani da su. Kullun yajri li ajalin musamma, kowanne ɗaya daga cikin su yana ainihin gudanuwa zuwa ga lokacin da ainihin Allah maɗaukakin sarki ya ƙayyada mishi. Yudabbiru al'amra, Allah shi ke jujjuya al'amura. Yufassilu ayati, Allah kuma shi ke bayani dalla dalla. Yanzu wannan ayar ta nuna cewa ar-rahmanu alal arshi stawa ba aya ce mutashabiha ba. Allah ya daidaitu akan al'arshi, wannan aya mufassala ce, muhkama ce. Allah ya fito ƙarara ya bayyana. To in ka ce wannan aya dungu ce, ba a fahimce ta ba, menene baka fahimta ba? Allah ya daidaito akan al'arshi. Bobawan ina ne kai, bagwarin ina ne kai, baka fahimtar magana? Allah ya daidaito akan al'arshi, gashi ya ce yufassilul ayati, Allah shi ke bayanin ayoyi dalla dalla, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna, domin ku samu yaƙini da saduwa da Ubangijinku. Wannan ita ce aya ta uku daga cikin jeren giyar ayoyin da ke tabbatar da daidaituwar Allah a saman al'arshi. Sannan sai aya shahararriya wadda har 'yan Islamiyya daga cikin Ahlus Sunna sun santa: Ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi. Wannan aya ta tabbatar da daidaituwa Allah akan al'arshi ko bata tabbatar ba? Ta tabbatar. Kaga tun ana saka wannan a cikin zancen ayoyi, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi, nan sai aka ware istiwa'i, matsalar istiwa'i sai ta ɗauki aya sukutun da guda mai zaman kanta. Ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Waɗannan abubuwan suna nuna maka muhimmancin matsalar hatta a wurin Allah, domin ka duba muhimmancin kissar Fir'auna da Musa, muhimmancin darussan da ke ciki, shi yasa sai ka ga kowane juz'i, kowane ɓangare na Alƙur'ani sai an maimaita, sai an maimaita, kuma salon da take zuwa daban. Duk ayoyin nan babu wadda ta zama iri ɗaya, babu maimai a ciki, babu itnab, babu maimai a ciki. In kaga kama an maimaita, sai kaga an zo da wani abu wanda ya saba wancan na baya, dan a nuna maka muhimmancin wannan matsala. To bayan wannan kuma sai wuri na biyar, Shine ainihin wato cikin Suratul Furqan, aya ta 50 da ainihin 9, a idda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: Allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Ai sai da ya fara yin wata muqaddima, ya ce: wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu, ka dogara ga rayayyen sarki wanda baya mutuwa. Wasabbih bihamdihi, sannan ka yi tasbihi kana mai gode wa ainihin wato Allah Maɗaukakin Sarki. Wa kafa bihi bi zunubi ibadihi khabira, Allah ya isa ya ba da labarin zunuban bayin shi. Wannan Allah sai aka ce allazi khalaqa samawati wal arda, Allah da ya halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da halittun da ke rayuwa a tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, sun mastawa alal arshi, sa'an nan ya daidaitu akan al'arshi. Wane ne wannan Allah? Ar-Rahman, shine Ar-Rahmanu, fas'al bihi khabira. In kana neman labari ka tambaye shi, zaka samu bayani. Ma'ana yana can saman al'arshi, amma kuma yana sane da abin da ke faruwa a sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, har ma duk labarin da kake nema to ka tambayi Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Babu cikar mu'ujiza a in aka ce Allah da zatin shi yana ko ina. Ai cikar mu'ujiza shine guda ɗaya ne yana saman al'arshi, amma kuma duk abin da ke faruwa a ko'ina, a ƙarƙashin ƙasa, a cikin ina, a wuri kaza, yana sane da shi. Wannan ya fi cikar mu'ujiza fiye da a ce guda ɗaya ne amma yana ko'ina da zatin shi. To ina ilimin Allah kuma? Ma'ana yanzu kai kana nan masallacin Darul Hadisi Salafiya kana sauraron karatun Muqaddimar Risala, baka gidanka, ka san me ake a gidanka? Kana ji, kana gani, kana iya kwatanto ko tunano me ke faruwa a gidanka yanzu ka dace? To na ƙasa ta tabbata gare ka. Amma shi kuwa yana saman al'arshi, amma duk abin da ke faruwa a ko'ina yana ji, yana gani, yana sane da shi. Wannan mu'ujiza ta cika ko bata cika ba? To ka gani, to amma sai a ce ana so a kwatanta Allah da ainihin wasu halittu. A ce to in ka ce yana saman al'arshi, to wa ke kula da kaza, wa ke kula da, wato kana kwatanta Allah da Obasanjo kenan. Yanzu Obasanjo bai san abin da ake a Damaturu ba, bai san abin da ake a bayan gidan shi Fila ba ma, balle abin da ake a Abadam can local government ta ƙarshe a jihar Borno, bai sani ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Amma Allah yana saman bakwai, ya jiyo Khawlatu ta zo kawo kukan mijinta wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai ya ce inna Allaha sami'un basir. Allah yana can sama, amma sami'un yana ji, basirun kuma yana gani, amma yana can sama. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To haka 'yan bidi'a suke. 'Yan bidi'a ɗin nan product ne, kyankyasa ce ta Yahuda da suka shigo musulunci, suka kawo ilimi na falsafa da ilmul kalam, suka kawo hayaniya dan ƙarshen zamani a zo a samu irin wannan. In ba haka ba, yaya za a yi ilimin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba, ka ce kuma ta haka za a san Allah? Manzon Allah bai san ilmul kalam ba, manzon Allah bai san ilimin falsafa ba, sahabbai ba san ilimin kalam ba, sahabbai ba san ilimin falsafa ba, amma sun san Allah. Saboda me? Fi sauƙi da za a san Allah ƙwaya ɗaya ita ce hanyar da Allah ya bayyana kanshi, Alƙur'ani. Sai ka ce duk wanda ke son sanin Allah ba zai iya gane Allah ta Alƙur'ani ba, a ajiye shi, a ji a ɗauko ilimin laukaniyat, laukana kaza lalazima an yakuna kaza. Ka je ka karanta Ibrahimul Laqani, ka ji in kwakwalwarka ba ta crack ba, ba ta buga ba. Ka je ka karanta Jauharatu Tauhidi. Lauka sai a ce dan inda yana sama, to waye zai kula da ƙasa? To in kuma ya zama ba mai kula da ƙasa, to kaza zai faru. To in ko kaza ya faru, to kaza zai faru. Lauka na kaza lalazima, sai a shafa shafi guda, sai a kawo lauta kai guda 61 a shafi ɗaya. Kuna ɓata mutane lokaci da rayuwa. Ga ayoyin Qur'ani ku kawo ku karanta musu kawai, a yi sadakan lawa a tashi, kowa fahimci inda aka dosa. Ina fata an gane. Bismillah malam. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko?
Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Dan haka sai yake cewa Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, Allah mai rahama ka tambaye shi in dai kana neman bayani. Wannan ita ce aya ainihin ta biyar daga ayoyin da ke tabbatar da Allah ya daidaito akan al'arshi. Aya ta shida daga cikin ayoyin da ke tabbatar da wannan ita ce aya Suratul Hadidi, aya ta 4, da ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal arshi, sa'annan sai daidaito akan al'arshi. Ya'lamu ma yaliju fil ardi. Yanzu kun ga magana mai risala ta fara fitowa, da ya ce ya daidaito akan al'arshi amma ilimin shi yana ko'ina. Gashi nassin Qur'ani da ya gama cewa thumma stawa alal arshi, sannan sai daidaito akan al'arshi, sai ya ce amma ya'lamu ma yaliju fil ardi, amma Allah yana can saman al'arshin amma ya san abin da yake shiga cikin ƙasa. Ilimin shi ya kai ko ina ko bai kai ba? Wa ma yakhruju minha, sannan ya san abin da yake fita daga cikin ƙasa. Wa ma yanzilu minas sama'i, kuma Allah yana sane da abin da yake sakkowa daga sama. Wa ma ya'ruju fiha, abubuwan da ke hauhawa suna shiga sama da Allah ya san su, amma shi yana ina? To don Allah me yasa ba za a karanta irin waɗannan ayoyin ba? Sai a datse ayar a yi mata kamar kaza da ke gaban mahauci. Kaza duk an daddatse hannunta sai a gasa ta haka a bankare, ba haka ake ba? Ayoyin nan duk sai a datse, sai a zo a ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, sai a buga kabbara a ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah ya ce yana tare da ku duk inda kuke. Yanzu duk ka daina maganan malami, duk mutumin da yake lafiya lau, bai sha daga ba, bai bugu ba, bai sha solution ba, ba abin da ya shaka, idan aka karanto ayan nan da farko zai fahimci me ake nufi. Farkon aya ta ce Allah ya daidaito a saman al'arshi. A tsakiyar aya sai ta ce yana sane da abin da ke shiga ƙasa, da abin da ke fita, da abin da ke sauka daga sama, da abin da ke shiga sama. Sai ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke. Idan ka ce yana tare da ku da zatin shi, sai a ce to ina kuma ma'anar farko da ya ce ya daidaito a saman al'arshi? Yanzu kawo cewa ya alamu ma yaliju fil ardi, yana sanar da abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, yana kuma sane da abin da yake fita cikin ƙasa. Wannan shi yake fassara wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuke kenan. Tunda duk inda ka shiga ko ka fita ya wuce sama da ƙasa ne? Duk inda kake shiga ya wuce sama da ƙasa ne? Bai wuce sama da ƙasa ba. Ya wuce sauka da hawa? Bai wuce ba. To duk inda kake sai aka ce to yana tare da ku a duk inda kuke. Yana tare da ku da me? Da ilimin shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sai sake cewa wallahu bima ta'amaluna, Allah akan ayyukan da kuke aikatawa basirun, yana ganin ku. Har yanzu babu wata aya guda ɗaya da ke tabbatar da cewa ƙarara kamar yadda mu muka ce Allah ya daidaitu a saman al'arshi, muka kawo waɗannan ayoyi, babu wata aya ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani wadda kuma za ta ce Allah maɗaukakin sarki yana tare da ku da zatin shi duk inda kuke. Babu wannan. To yaushe za a yi da'awar yanzu wannan aya mutashabiha ce? Kuma aya Allah ya maimaita magana su bakwai a Ƙur'ani, idan ka san ilimin Ƙur'ani ba yadda za ka ce wannan aya mutashabiha ce, wannan aya tana da rikicin fahimta. Tana da rikicin fahimta har wuri bakwai duk su zama masu rikicin fahimta, bayan ɗaya daga cikin wuraren yana cewa yana fassale ayoyi ƙarara, wa nufassilul ayati, me yasa? Liqaumin la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna. Waɗannan ayoyi su ne jeren giyar ayoyi guda bakwai waɗanda na ba mu karanta ta Suratul Sajada ba ko? Suratul Sajada wuri na shida kenan ko? Haka ne ko? Gata ita kuma take cewa Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ardi wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Ai mun karanta ta, an karanta ta. To Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa da abubuwan da ke tsakaninsu a cikin kwanaki 6, sun mastawa alal arshi, malakum min dunihi min waliyin.
Ba ku da wani majibincin al'amari in ba Allah ba, wala shafi'in, ba ku da wani mai ceto in ba Allah ba, domin qul lillahi shafa'atu jami'an lahu mulku samawati wal ardi. Ceto na Allah ne baki ɗaya. Matsalar ceto tana daga abin da ita ma za mu yi mata dabdala a cikin wannan karatun, saboda yadda aka samu Jahamiya da Mu'tazila sun yi ta'adi a ƙarƙashin cewa Allah na sama, haka suka shiga babin ceto suka yi barna a cikin wannan babin. Allah ya ce afala ta tazakkaruna, shin ba ku ainihin tintintini ne, ba ku tsaya ku yi tunani ne? Jama'ar musulmi, waɗannan su ne ayoyi guda bakwai a cikin Alkur'ani waɗanda dukkansu kowace aya daga ciki an samu kalmar Arrahmanu a istawa alal arshi, istawa alal arshi. To wannan ayar, kamar yadda na faɗa mana, duk Ahlus sunna haka suka tafi a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'ai waɗannan da annabi ya kira su khairun nasi qarni, duk haka suka tafi. Daga baya ka zo aka samu yan bid'a, Mu'tazila, Jahamiyya, Mu'attala, mabiya ɗariƙu, sai suka zo sai suka ce a'a, sai a fassara da istaula. To ka'idar istaula jama'a, mamaya, ita ce kalmar Hausa. Idan bobawa ne kai, ka je ka koyi Larabci, ka koyi Hausa. Menene istaula? Shine mamaya. Duk inda aka ce mamaya, yana nuna akwai abokin tarayya kenan. Waye abokin tarayya? Allah. Da Allah ya mamaye, daga cikin abubuwan da ya mamaye wai har da al'arshi. Haka fa suke fassara ta. Istaula alal arshi, sai a ce ya mamaye komai har da al'arshi. Yana nuna yana da mudadun kenan, yana da abokin kishiya wanda shi sai ya fi ƙarfin shi, sai ya mamaye. Da ya mamaye samman, daga cikin abubuwan da ya mamaye har da al'arshi. To waye abokin tarayyar da ainihin ya ƙoƙarin ya kwashe, sai Allah ya riga shi ya mamaye duka har da al'arshi. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahu. Abinda aka ce istawa, sai suka ce istaula, sai suka ƙara me? Suka ƙara lamun. Sannan a cikin Larabci, samfareren Larabci, babu ainihin ma'anar istaula a ce da irin wannan maganar gaba ɗayanta. Wannan kuskure ne, lahani ne a cikin Larabci. Ainihin a danganta Arrahmanu alal arshi istawa, sai a ce ma'anar istawa a nan istaula, babu wannan a cikin Larabci gaba ɗaya. In dai har istiwa'i ta zo, to istiwa'i ba ta taɓa kuma ta ɗauki ma'anar istaula ba a Larabci. A je a karanta littafin Fiqhul Lugha wa Sirrul Arabiyya na Malam Sa'alabi. Yau ba a tsaya ana ta bobonci ana wahalar da mutane ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Daɗin daɗa, wannan magana tana da muhimmanci. Kamar yadda na gaya muku, duk karatunmu da yau da gobe ta akai zai ƙare. Bari ku ji abin da babban malamin tafsiri al-Imam Ibnu Kafirin ya faɗi akan wannan aya ta istawa, da ya ce wa amma qauluhu ta'ala thumma stawa alal arshi, sai ya ce falinnasi fi hadha al-maqami maqalatun kathiratun jidda. Ya ce game da ma'anar istawa alal arshi, Allah ya daidaito akan al'arshi, mutane suna da zantuttuka masu yawa ƙwarai da gaske. Laisa hadha mawdi'u bastiha, amma nan ba wurin kawo waɗannan maganganu ba ne. Wa innama nasluku fi hadha al-maqami madhhab as-salaf salih, sai dai mu a wannan matsayin za mu kama hanyar ainihin 'yan mazan jiya na gari. Su wane ne 'yan mazan jiya na gari? Sai ce Malikun, imamuna Maliki, wal Auza'i da Auza'i, wal Thauri, wal Lais ibn Sa'adin, wal Shafi'i, wa Ahmad, wa Ishaq ibn Rawiya, wa ghairihim. Ya ce da ainihin waɗansu min a'immatul musulmi na qadiman wa hadithan, tun da da yanzu, hanyar su za mu kama. Yanzu dan Allah, mutumin da yake cewa bai yadda Allah daidaito a saman al'arshi ba, yana da aƙida Imamu Maliki kenan? To kawai sai ku yi ta mutane barazana. Su Sharu Sale sun je sun tara mutane a ainihin majalisar sarkin musulmi, wai sun ce wai an saba wa Imamu na Maliki, an saba ma mai risala. Mai risala ya ce kada a yi jilsatul istiraha, wai kawai wai yara sun zo sun ce a yi. To yanzu abin da muke tambayar ku, mai risala tabbas ya ce Kada a yi. Ƙarara ya ce in ka taso daga sujuda ta biyu, ya ce ahir ko ɗaya kar ka sake ka koma ka zauna, wato ka kai jilsatul istiraha. Sai ce faqum kama anta, yadda ka taso daga sujuda, ya ce ka miƙe tsaye kamar yadda ka taso, kar ka tsaya, kar ka zauna. Mai risala ya faɗi wannan. Yanzu wannan maganar dole suka ce sai a bita. A wannan zaman da aka yi kuma sai suka sake kawo cewa kuma an ce Allah daidaito akan al'arshi. To su ba su yadda a ce Allah daidaito akan al'arshi ba, kuma duk karatun yana cikin risala. Idan da ku malaman musulmi ne, idan da wannan kwamitin da gaske kwamiti ne na malamai, me ya hana yadda ainihin aka yadda da maganan mai risala da ya ce kada a yi jilsatul istiraha, me yasa kuma ba ku yadda da maganar mai risala a ɓangaren aƙida da ya ce Allah na sama ba? Dan Allah kuna fahimtar abin da muke so mu ce? Littafi ɗaya ne, risala ita ta ce Allah na sama, risala kuma ta ce kada a yi jilsatul istiraha. Sai suka ɗauki kada a yi jilsatul istiraha, amma kuma kada Allah yana sama sai suka ce ba za a ɗauka ba. To jawabin da za ku bayar a kan Allah na sama shine jawabin da za mu bayar akan mai risala da ya ce kada a yi jilsatul istiraha. Idan ka taɓa za su ce mai risala ya yi kuskure da ya ce Allah na sama. Abin da za su ce kenan. Amma mu muna da dalilai ga su daga Ƙur'ani da hadisai cewa bai yi kuskure ba da ya ce Allah na sama. Amma kuna da dalilai ingantattu irin waɗanda muke da su a wajen cewa Allah na sama, waɗanda za su mara bayan kuma ku gane cewa mai risala ya yi gaskiya a nan da ya ce kada a jilsatul istiraha? Kuma wani irin zalunci ne ku ƙi aƙidar mutum kuma ku ɗauki fiƙihun shi? Wallahi duk mutumin da aƙidar shi ta lalace, wala ba mu buƙatar komai nashi. Duk mutumin da ake zargin aƙidar shi ta lalace, don haka kar a ɗauka. Wani tsohon alƙali a nan garin yana nan da haɓa shararriya kamar sabon dutsen guga. Da ya tashi cewa ya yi ahir a yi hankali da aƙidar risala. Wannan alƙalin su suka je suka taru a fadar Sarkin Zazzau, kuma ba su yarda sallar Juma'a ƙarfe 9 ba. Haɓa shi kamar sabon dutsen guga subul ya aske ta. Aske gemu haramun ne, fasikanci ne a cikin mazhabar Malikiya, yana cikin Ɗan Fodiyo, Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ina ƙaryan malikanci? Za ku ce wa mutane kuna bin Malikiya, wandunan ku suna jan ƙasa kamar ƙafafuwan tantabaru. Wannan ƙarya ce a cikin Malikiya. Sannan me yasa aƙidar Imamu Malik ba ta da kyau? Ya za a yi fiƙihun Imam Malik ya kyau idan kuna zargin aƙidar Imam Malik ba ta da kyau? A ƙarƙashin haka kar a bi aƙidar Imam Malik, yaya za a yi fiƙihun Imam Malik ya yi kyau? Yaushe za a ce wai kamar Sharu Sale ya tsaya ya rubuta littafi, wai yana raddi, littafi har mujalladi 3, wai bai yadda Allah a sama yake ba, amma kuma gobe ya sake zuwa ya kafa kwamiti ya ce dole kuma abu Malikiya. To wace Malikiyar za a bi? Risala ta ce Allah yana sama, ya yi raddin wannan magana, ya ce wannan magana tana da haɗari, tana raba kan musulmi a Najeriya. Gobe kuma ya ce dole kuma a riƙe littafin risala. Kuna fahimta abin da nake so ku fahimta, jama'a? Wanda duk bai fahimci abin da nake, ya ɗaga hannu har sai ya fahimci me muke cewa. Ko kuka ce dole abin risala, risala ta ce Allah na sama, gashi wa annahu fawqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Sai suka ce wannan magana tana da haɗari. Gobe kuma sai suka ce dole abu risala, an ba haka ba zaman lafiya. Kawai mutane, they have run out of ideas, tunaninsu ya ƙare, malantarsu ta ƙare tun 1940s, shekaru 60 da suka wuce malantarsu ta ƙare. Kuma sun zo sun ce za su ci gaba da malanta, suna rikita mutane. Gashi da ya ce mu hanyar manyan malamai za mu bi, 'yan mazan jiya, su Imam Malik da sauransu. Ya ce wa huwa imraruha kama ja'at min ghairi takyifin wala tashbihin. Za mu gudanar da waɗannan ayoyi kamar yadda suka zo, ba za mu kaifanta ba, ba za mu ce Allah ya daidaitu akan al'arshi kamar yadda sarki ke zama a fada ba, ba za mu faɗi haka ba.
Mun gane? Ba kwatance. Wala tashbihin, ba za mu buga misali ba, mu kamanta. Kaifantawa shine a aikace in ce kun ga kamar haka, to haka abin yake. Wannan shine takyifi. Tashbihi kuma shine a ce kamar yadda kuka san sarki na zama a fada, to haka Allah yake zama akan al'arshi. Ba za mu yi wannan ba. Wala ta'tilin, kuma ba za mu attale ba, ba za mu ce bai daidaitu ba, ba za mu ce ba komai akan al'arshi ba. Wa zahirul mutabadalu ila azhanil mushabbihina manfiyun anillahi. Abin da yake marmaza ya shiga cikin kwakwalan ko tunanin mutanen da ke kamanta Allah da wasu halittu, wannan abin a kore shi ga Allah. Duk sanda aka ce Allah ya daidaitu akan al'arshi, in kwakwalwarka tana tuna maka daidaituwar da Allah ya irin daidaituwar wane, to ka kora wannan abin ga Allah. Allah bai daidaitu kamar wane ba. Fa inna Allah la yushbihuhu shay'un min khalqihi, domin ba wani abu daga cikin halitta Allah da ya kama da Allah. Laisa kamithlihi shay'un, babu abin da yake kamar Allah. Wa huwa sami'u, amma Allah mai ji ne. Allah yana da ji, amma babu wanda yake da ji irin nashi. Basirun, kuma Allah albasiru ne, mai gani ne, amma babu wanda yake gani irin nashi. Balil amru kama qala al-a'imma, al'amarin mu a wurinmu kamar yadda limamai suka faɗi ne. Minhum, daga cikinsu akwai Na'im ibn Hammadin al-Khuzai, Sheikhul Bukhari, Na'im ibn Hammad, malamin Bukhari. Qala, Na'imu ya ce, man shabbaha Allah bi khalqihi, wanda duk ainihin ya kamanta ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki da halittar shi, kafara, ya zama kafiri. Wanda duk ya ce Allah ya yi kama da halitta kaza, wannan mutum ya zama kafiri. Sannan ya sake cewa, wa man jahada ma wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafara. Idan kuma Allah ya siffanta kanshi da wata siffa kai musu, nan ma ka zama kafiri. Walaysa fi ma wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihun. Duk siffofin da Allah ya siffanta kanshi da shi, duk siffofin da manzon Allah ya siffanta Allah da shi, babu waɗanda suka yi kama da wani halitta. Faman athbata lillahi ta'ala ma waradat bihi al-ayatu sariha, wanda duk ya siffanta Allah kamar yadda ayoyi suka zo ƙarara, wal akhbaru sahiha, da hadisai ingantattu, alal wajhi alladhi yaliqu bi jalalihi, a fuskar da ta dace da girman Allah, wa nafa anillahi ta'ala naqaisa, ya kore dukkan naƙasoshi daga Allah, faqad salaka sabilal huda, to ya kama ainihin hanyar shirya. Na ɗauko wannan magana ne daga tafsirin Ibnu Kafirin a ƙarƙashin waccan aya ta A'raf, aya ta 54 ɗin can, aya farko da ke magana akan istiwa'in Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, mun gane wannan? To akwai wata aya ma wadda take nuni zuwa ga ainihin samantakewar Allah. Wannan aya ita ce, a amintum man fi sama'i an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur am amintum man fi sama'i an yursila alaykum hasiba فستعلمون كيف نذير. Suratul Mulki, aya ta 16 zuwa aya ta 17. Wannan aya ma'anarta, a amintum man fis sama'i, yanzu kun amintu akan cewa wanda ke sama, wane ne yake sama ɗin nan? Dukkan ahli sunna sun haɗu akan Allah ne a sama, saboda nassoshi da suka zo na hadisai da fassarorin sahabbai da tabi'ai. A amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda, kun amintu, kun yadda, kun lamince wanda ke sama ya shafe ƙasa da ku, fa'iza hiya tamur, shikenan ƙasa ta zama shafaffiya, ba ku ba labarin ku, kun yadda haka? Am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba, ko kuwa kun yadda wannan da yake sama ya aiko muku da kwaran kwatsa, ruwan duwatsu daga sama, tsakon kwami? Fasata'lamuna kaifa nadhir. Idan kuka ƙi bin Allah, za ku gane muhimmancin ainihin yadda gargaɗin yake. Wannan aya a wuraren nan guda biyu da ta kawo man, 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 da nassoshin hadisai da suka zo suka yi bayani Da ainihin fassarorin hadisai na tabi'ai da sahabbai sun fassara abin da ake nufi shine me? Allah maɗaukakin sarki. A amintum man fis sama'i, kun yadda wanda yake sama? A amintum am amintum man fis sama'i. Amma sai Mu'tazila suka ce a mala'iku ake nufi. Kun yadda mala'iku su shafe ƙasa da ku da umarnin Allah? Kun yadda mala'iku su yo muku ruwan kwaran kwatsa? Wai mala'iku ne a sama, ba Allah ne yake sama ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To amma bari mu ji menene manyan malamai suka fassara waɗannan ayoyi. Ainihin fassarori, sahabbai irin su Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, suna tabbatar da cewa ba kowa ne ainihin a sama ɗin nan ba sai ainihin Allah Maɗaukakin sarki. Zan kawo mana waɗannan bayan na kawo mana ainihin wato hadisul jariya, hadisin da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tambayi ainihin wato wata yarinya. Alhamdulillah, gashi ma a nan kusa. Ku saurara ku ji abin da sahabi Ibnu Abbasin yake faɗi a cikin Zadul Masir. Tafsiri ne na Alkur'ani, juz'i 6 ne, al'imamu Abdulrahman Ibn al-Jawziyar rubuta shi. An gane? A cikin wannan tafsiri, a ƙarƙashin wannan aya, bari ku ji a juz'in ƙarshe, in kana da mai juz'i 6, in kana da mai juz'i 8, juz'in ƙarshe, a ƙarƙashin wannan aya ta Suratul Rahman, Ibnu Abbasin ya ce: amintum azaba man fi sama? Fassara wannan shine kun amince da azaba wanda ke sama? Waye a sama? Sai Ibnu Abbas ya ce: wa huwa Allahu azza wa jalla, shine Allah mai buwa da ɗaukaka. Wannan tafsiri kenan as-salafi. Jama'a, mun gane? To wannan ya ishe mu, ba ma son tarka-tarka duk wasu 'yan ƙwaya da mashaya koken. To wannan ita ce aƙidar Ibnu Abbasin kamar yadda al-Imam Bukhari ya ruwaito ta a cikin littafin Khalqu Af'alil Ibadi. Gashi Ibnu Abbasin ya ce: lamma kallama Allahu Musa, yayin da Allah ya magana da Annabi Musa, kana nida'u fis sama'i, kiran daga sama ya zo, wa kana Allahu fis sama'i, domin dama Allah a sama yake. Karanta littafin Khalqu Af'alil Ibadi, shafi na 19. Shehun malaman tafsiri Malam Muhammad Ibn Jarir tabari, wanda zamanin su ɗaya da su al-Imam Bukhari, ku saurara ku ji abin da ya ce: am amintum man fis sama'i, ko kun amintu wanda ke sama, wa huwa Allahu, shine Allah, an yursila alaikum hasiba, yayi muku ruwan kwaran kwatsa daga sama. Yanzu Ibn Jarir ne fassara wannan kenan, Allah a sama yake. Wannan ita ce fassarar da ainihin al'imam maka ita. Sai ka ce to na ji. Yanzu wannan kana da wani malami guda ɗaya ko annabi ko wani malami cikin sahabbai ko tabi'ai da ya irin wannan, ya fitar da irin wannan ma'anar da ka kawo? Yanzu mu mun ce a amintum man fis sama'i, muka ce man ɗin nan zamiri ne da ke koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Su kuma suka ce mala'iku ne. To yanzu mu mun kawo dalili gashi daga wa? Daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da mu da su dukkan mu mun haɗu akan cewa Ibnu Abbasin turjamanul Qur'an. Haka ne ko ba haka ba? To za mu kawo hadisai kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda za su ainihin fassara waɗannan insha Allahu ta'ala. Amma daga cikin ainihin hadisan nan da za mu kawo, ina ganin yana da kyau mu ainihin gabatar da hadisul jariya. Hadisul jariya wani hadisi ne shahararre, wanda wannan hadisin kamar saukar kwaron kwatsa yake ga ainihin 'yan bidi'a. To saboda fa'idojin da ke cikin shi, zan karanto mana shi baki ɗayan shi domin mu ƙaru da fa'idoji masu yawa. Wani sahabi mai suna Mu'awiyatu ɗan Alhakam As-Sulami radiyallahu anhu kala, ya ce Bainama ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wata rana muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idh atasa rajulun min alqaumi, ana cikin sallah sai wani mutum sai ya atishawa daga cikin masallata. Faƙultu, sai na ce, yarhamukallahu, sai ne mai addu'a, yarhamukallahu. Ma'ana shi wannan ya musulunta, an koya mai in ka ji musulmi ya atishawa ka ce yarhamukallahu. Don haka ko a sallah ko ba a sallah ba, shi ba a bambance mai ba. Don haka ana cikin sallah tas wani ya atishawa sai ya ce yarhamukallahu. Ya ce faramanil qaumu bi absarihim, sai mutane suka zuro mini ido. Faƙultu, sai na ce, wa saqula umma yahu, ce kai can uwayenku da suka haife ku, iyayenku sun yi nadama da suka haife ku, kai ci sun yi asara. A sallah ba ruwan shi, goga kawai. Ma sha'anakum tanzuruna ilayya, me ya haɗa ku da ni kuke ta kallo na? Ya yi atishawa na ce yarhamukallahu, sunna na yi, me na yi? Ina ruwan ku da ni? Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadhihim, sai suka rinka sa hannayensu suna buga cinyoyinsu. Falamma ra'aituhum, da na fahimci cewa yusammitunani, suna nufin in yi shiru, in yi shiru, lakin ni sakattu, to sai ni shiru. Amma dai ba haka na so ba kenan. Tunda ya ce lakin ni, to sai dai ne shiru, to shikenan sai ne shiru. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, sai ce bi abi huwa wa ummi, na ba da fansar uwata da ubana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Alfazazi ya ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada. Da a ce ana iya ɗiban uwa da uba a yi kyauta da su, yawa za a ba uwa da uba ba manzon Allah ba? Sai ce shi ya cancanta. Sai ce fa kullum bihi ba da dalali qad ihtada. Da dukkan mu batattu ne, nan wasu 'yan caca ne, wasu 'yan kulab ne, wani shine gwamna, in an tafi picnic zinace zinace da 'yan mata da iskanci. Yau fa duk an shiryu, ana karanta Alkur'ani da hadisi, albarkacin wa? Albarkacin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce na ba da uwata fansa da ma'aifina. Ma ra'aitu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu. Wallahi ban taba ganin malamin da ya fi kowa iya karantarwa ba fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wallahi ma kaharani, manzon Allah bai daka mun tsawa ba, bai wulaƙanta ni ba, wala darabani, bai doke ni ba, wala shatamani, bai zage ni ba. Qala, cewa yi da ni da aka idar da sallah, inna hadhihi salata la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas. Maganganun mutane ba sa gyara komai game da sallah. Bai kamata mutane su yi magana a sallah ba. Inna ma huwa tasbihu wa takbiru wa qira'atul qur'ani. Ai abin da ake a sallah shine tasbihi da takbiri, subhanallah, wallahu akbar, da ainihin wato karatun Alqur'ani, su ne suke gyara sallah. Zantuttukan mutane ba sa gyarawa. Ma'ana yanzu yana yaba wa manzon Allah ne akan shi ya yi kuskure, manzon Allah ya gyara mishi kuskuren nan a hanyar da ta kamata a gyara mishi. Bai mai tsawa ba, bai wulaƙanta shi ba, bai ci zarafin shi ba, ba duka, ba zagi. Sai ya ce a'a, ba haka ake ba, ga yadda ake, ga yadda ake. Au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, to da na ga manzon Allah yana da saukin hali, yau mutumin da ya laifi irin wannan ya magana a sallah, har ya zagi a sallah, amma ba da kai ba, ba a zage shi ba. To dama ina da tambaya. Sai na ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni hadithu ahadin bi jahiliyatin, ban daɗe da barin jahiliya ba, ma'ana sabon musulunta ne da ɗimi-ɗimin maguzanci a jikina. Wa qad jaa Allahu bil Islami, gashi kuma Allah ya kawo mana musulunci. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan, a cikin danginmu, mutanen garinmu, akwai mutanen da ke zuwa wurin bokaye da 'yan duba da 'yan tsubbu da masu buga ƙasa. Kala, sai ce fala ta'tihim, kar ka je ainihin wurin waɗannan mutanen. Ma'ana mutumin da ke zuwa wurin boka, wannan mutumin fasiki ne, kai kar wata alaƙa ma ta haɗa ka da shi. Yau ga masu mulki, 'yan siyasa suna hudda da matsafa da bokaye, amma manyan malaman da ke iddi'a'i riya cewa su ne malaman sunna na ƙasa baki ɗaya sun koma su ne waɗannan malaman addu'a, su ne musu fadanci.
Duk abin da suka yi muku wa'azi suka ce ba kyau, in suka je gaban waɗannan yi suke, su durƙusa musu, su je musu taron suna, su yi musu rubutu. Amma aka zo aka hau duro sai a ce muna nan yadda muke. Ƙarya kuke yi, zindiƙai kuke, munafukai kuke, kun ci amanar musulmi, kun ci amanar sunna. Don haka yau babu wulaƙantacce a Najeriya irin Ahlus Sunna. Me yasa? Saboda malaman Ahlus Sunna sun yi ƙarya, sun ci amana, sun ce ba kyau kaza, ba kyau kaza, ba kyau kaza, sun koma suna yi. Duk abin da suka ce ba kyau sai da suka koma suna yi. Duk abin da suka zargi wasu malamai da suke yi a wancan lokacin, sai da suka zo suna yin fiye da haka. Don me? Don su samu kuɗi, kuɗi kawai. Malaman Ahlus Sunna su shida ga su sun je taron suna, ga su sun je taron suna. Sai wata ran za mu zo mu playing a video, wanda ya ji zafi ya kai mu ƙara, mu haɗu da shi a can, ya tambayin da muka sa. Allah ya kiyaye. Mai addu'a, malami ya je zauna a Ka'aba ya nemi shi addu'a, Allah ya bashi mulki, Allah ya sa tazarci, Allah ya sa ya murɗe, Allah ya sa ya komai. To yaushe za a yi da'awa, da'awa ta yi? Yaushe za a yi da'awa Allah ya tofa albarka? Sai ku ce kuna tara mutane suna sauraron ku a da, yanzu sun daina sauraron ku. Mutane yan iska ne? Kuna jin kalmominku mutane ke sa su saurari? Albarkar da ke tattare da zuciyarku ita ke sa Allah ya sa mutane su saurare ku, ba kalmominku ba. Kuna kuka in kun tara wa'azi ba za a je ba, waye zai je wa'azinku bayan Allah ya nuna wa duniya cewa munafunci ne abin, ba da gaske ba ne? Sannan an samu kuɗi kuma malamin sunna ya samu kuɗi, me ya kamata? Ya zo raya sunna. Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani da ya yi kuɗi mai risala, taimakon malaman sunna ya rinka ya aje a ci gaba da ayyukan sunna. Amma ya zama babu irin wannan. Malamin sunna ya samu kuɗi, wai zai aure, wai sai a ce wai za a je gala night, za a je mothers night, babies night. Malamin sunna ya je ana aure, ana auren malamin sunna yana rawa da matan shi a gaban abin nan a cikin hotel, a ce ana sunna. Kuma sannan ku zo ku ce wai ku ba ku da matsala, wai sai 'yan salafiya, salafiya, salafiya sun kawo muku matsala. Me suka kawo matsala? Me matsala? In sun kawo muku matsala, ku kafirta sun, an je lahira ku saka su a wuta mana. Amma abin da muke so, ku zo ku bayyana wa mutane mecece manufar ku. Ya kamata mu fahimci wannan abin, jama'a. Ya za a ci amanar mutane, jama'a? An rabo mutane da ainihin malamansu, an rabo mutane da iyayensu, an taho kuma tsakiyar hanya kuma an zo ana lalatar da tafi wadda aka baro a baya. Saboda haka zuwa wurin boka, jama'a, kafirci ne, haramun ne, shirka ce. Yadda da boka kafirci ne, haramun ne, shirka ce, bai halatta ba. Kar abin da ya taba haɗa ka da boka ko miskala zarrati. Boka idan shari'ar musulunci ta kafu yana daga mutanen da in aka wa'azantar da su ba su wa'azantu ba, kashe shi za a yi. Kuma bokaye yanzu sun shigo cikin riga ta hikima, ɓoye kansu suke cikin manya-manyan riguna. Da ne boka yake zama gindin tsamiya, wani yana gindin kuka yana ta harjaji ya sa bakin gashi a kan shi. Yanzu smart bokanci ake yi. Za ka je Sheraton Hotel, an kama wa boka ɗaki kwanan shi 60, lafiyayyen ɗaki da air condition 24 hours around the clock, yana aikin bokanci da buhun shi ya zube ƙasa, baya sallah, yana aiki har sai wane ya hau mulki. Kuma gobe ya fito ya ce wai su ne malamai baki ɗaya, ko kuma dole wai a saurare su, wai ba haka ba wai ane wa malamai rashin kunya. Ka san rashin kunya? Wanda ba sa'an ka ba a ilimi ko a shekaru shine kake da aure ke rashin kunya gare ka. Mutumin duk da baka girme shi a ilimi ko a shekaru ba, ƙarya kake, ko marin kai ba za ka ce rashin kunya ba. Amma wannan ai su ne istaula alal mulki, ai su ne suka mamaye mulki wannan. Saboda haka zuwa wurin boka haramun ne, jama'a. Allah ya ji kan Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin shi At-Tawassulu Anwa'uhu wa Ahkamuhu, yace babu zamanin da ake cewa kai ya waye kamar wannan zamanin.
Babu zamanin da ake cewa an samu technology, kimiyya da fasaha irin wannan zamanin. Ya ce amma babu zamanin da bokanci yake da kwarjini da karɓuwa a idanun mutane irin wannan lokacin. Yanzu mutane daga cultism sai luwaɗi. Luwaɗin nan suna yin shi ne fa wani ba don jin daɗi yake ba, wani ba don neman sha'awa ba. Yana daga cikin sharaɗin ƙungiyar asirin da yake, sai yana luwaɗi da mutane. Yana luwaɗi da mutane. To kana malamin sunna ka je ɗan luwaɗi matsafi ka ne mishi addu'a, kana zuwa mishi hajji da umara, kana roƙon mishi Allah. Sai an zo an ci doki, sai su fito gidajen rediyo, an ci doki, an ci doki. To kai kuma da mai gidanka yake cin mutane fa? Akwai hadisi da'ifi akan cin mutane? To mu sahihai muke da su akan cin doki. To gashi qala ya ce fala ta'tihim, kar ka sake ka je wurin masu zuwa wurin bokaye, balle ma ka je wurin bokaye. Qala sai ya ce wa minna rijalun yatatayyaruna, a cikin mu akwai mutane masu yin camfi. In ya fito ya ga kuturu sai ya ce a'udhu billahi, in ya fito ya ga makaho sai ya ce to ta gyaru, ko akasin haka. Duk ba da irin wannan ba. Da zarar mutum ya fito da safe ga kuciya akan katangar shi ta hagu ko ta dama sai ce shikenan an kore shi daga garin. Duk zai tattaro kayan shi ya nemo hodu a kwashe ya bar gari, wai an yi mishi kuciya, wai an ce bar gari. Duk camfi ne wannan. An fahimci wannan da kyau ko? Qala sai ce zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim, wannan abu ne mutane suke ji a cikin kirjinsu kawai. Da zarar na kalli wani sai in ji kaina ya fara ciwo. Ka sa wa kanka ne, psychology ne kawai, ƙarya ce kawai. Fala yasuddannahum, annabi ya ce kar wannan ya hana su yin abin da za su. Ka fito za ka yi tafiya sai ka haɗu da kuturu ko ka haɗu da makaho, kar ka ce ba sa'a, kar wannan ya hana ka abin da za ka yi. Qala qultu wa minna rijalun yakhuttuna, a cikin mu akwai wasu mutane masu bugun ƙasa, suna zazzana ƙasa haka, suna zazzanawa. Qala annabi ya ce kana nabiyyun min al-anbiya'i yakhuttu, akwai wani annabi daga cikin annabawa shi ma da yake yin zanen ƙasa. Faman wafaqa khattahu, wanda di yake nashi zanen ƙasa ɗin, nashi zanen ƙasa ya dace da na wancan annabi, fa zaka to ya halatta. Wanda bai dace ba kuma fa ya haramta. Ya za ka iya gane cewa wanda wancan annabin yake daidai ne? Sai in kana da ayoyi ko hadisai da manzon Allah ya baka labarin yadda wancan annabin yake. Babu wata aya ko hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da labarin fassarar yadda wannan annabin yake nashi zanen ƙasar. A ƙarƙashin wannan me ya fi maka zaman lafiya shine sai ka bari. Ina fatar an gane. Amma in ilimi ne na lissafi wanda za a haɗa kaza da kaza ya fitar da kaza, kaza da kaza ya fitar da kaza, wannan gaskiya ce da gaskiya. Amma al'amarin da ya zama a'a kawai za a ga mutum ya ɗanyi wani zane nan sai dawo nan sai wannan, sai ga ya girgiza kai nan, sai kaɗa kai nan, sai ya tsaki can, ya harari can, ya leƙa can, wallahi ka bar wannan abun, ba haka ba za su ɓatar da kai. Qala sai ce wa kanat li jariyatun, har wa yau da ya manzon Allah ina dai da wani ƙarin bayanin tunda na samu sarari bari in yi tambaya. Ya ce ina da baiwa tar'a ghanaman, wadda ainihin take kiwon ainihin dabbobi, ƙananan bisashe, awaki da tumaki, kibala Uhudin wal Jawaniya, a wajen ainihin dutsen Uhud da kuma yankin Jawaniya, duk a nan ƙasar Madina ne. Fattala'atu zata yaumin, wata rana sai na leƙa awakin nan, fa'iza dhi'bu qad dhahaba bi shatin min ghanamiha, sai na ga kyarkeci ya cinye akuya ɗaya daga cikin awakin da na bata kiwo. Wa ana rajulun min bani Adama. Kun ga abin da nake ce muku, akwai kalmomi, akwai jimloli da ake kawo su a cikin hadisi, zaka ce me yasa aka faɗi wannan? A'a, wata magana ce zai yi a gaba. Idan bai faɗi wannan batun farko sai ka zarge shi. Kamar yadda na gaya muku a farkon karatun nan, sahabbai da suka zo ba da labari suka ce yunwa, bakar yunwa, asabatna makhmasatun, bakar yunwa ta same mu, sai muka yanka jaki da doki da alfadari muka dafa. Muna cikin dahuwa manzo Allah ya zo ya tambaya, wannan tukunyan mecece? Muka ce tukunyan naman jaki ce ake dahuwa, shagali yau ya manzo Allah ake. Manzo Allah ya ce a kifar. Nan tukunyan mecece? Muka ce alfadari. Ya ce a kifar. Nan tukunyan mecece? Suka ce doki. Sai ya wuce ba su wuri.
Wannan hadisin sun faɗi kalmarsu ta farko ne don ka fahimci wannan jaki, doki, alfadari, tukunya uku, don kaka ce waɗannan hauka suke. To shi yasa tun farko suka ce idanmu ne ya rufe, yunwa. Ba ka gan azumi ya azumi sai ka je ka siyo kayan buɗe bakin mutum 10. In ka ga mai karas kawo, mai walahan kawo, mai gauda a zubo, ɗan wake ma a zubo, duka ka haɗa. Da an sha ruwa ka ci guda ɗaya sai ka ji ya fita kanka. To haka ce hauka kake, sai ka ce azumi na wuni da shi, to sai a baka uzuri. Ko kun fahimci hikimar kawo wannan? Wannan yana daga ka'idojin fahimtar hadisi. Yanzu nan yana cewa wa ana rajulun min bani adama, ni mutum ne daga cikin 'ya'yan Adam, asifu kama ya asifun, ina ɓacin rai kamar yadda suke ɓacin rai. To yanzu me yasa ya faɗi wannan magana? Bayan ya ce da na leƙa na ga kyarkeci ya cinye akuya ɗaya, sai kuma ya ce ni ɗan adam ne, nakan yi fushi kamar yadda 'yan adam suke fushi. Sai ce lakin ni sakaktuha, sai na kwashe ta da mari sakkatan. A wata riwaya ce sai karɓe wannan tsimangiya sai fyaɗa mata. To kaga yanzu dan kaka ce to mahaukaci ne wannan, sai ka maka uzuri, shi ɗan adam ne yana fushi, ya yadda kuskure yayi, amma kaga ko kun fahimci yadda ake fahimta hadisai? To haka yanzu gaje kana karanta, amma da gidadan malumma, gidadawan malumman Najeriya suka ɗauko wancan hadisin na maganar doki, da suka ce kun gani ma yunwa ce ta kama su yasa suka ci doki, shi yasa aka halatta musu. Sai muka ce a'a, ba kai karatun hadisi ba, koma gefe guda. Waɗannan mutanen da annabi yasa suka zubar da jaki, suka zubar da doki, suka zubar da alfadari, idan da larura ba ta halatta musu, da larura za ta halatta, da za su ci hadda jakin, zai halatta musu, domin nassin Ƙur'ani ya halatta a ci mushe a halin yunwa. Haka ne ko ba haka ba? Yo ashe idan da yunwan nan ce ta sa aka halatta musu doki, da jakin ma an halatta tun farko, da alfadarin ma an halatta, amma an halatta shi ne shi dan dama halal ne. Waɗannan kuwa duk da yunwar da suke ciki, to tun daga abin da yake halal a zubar a ci na halal ɗin. To yanzu ka ce me dalilin da suka ce asabatna makhmasatun, dan kaka ga rubdugun tukwanen nan ka ce hauka suke. To nan dan kaka zarge shi ka ce wannan mutum bai da hankali, daga kaga babu akuya ɗaya sai ka fyaɗe ta. Sai marmaza ya ce a aini dan adam ne, ina fushi kamar yadda yan adam ke fushi. Fa ataitu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama, sai na je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa azzama zalika alayya, manzon Allah ya girmama wannan abu gare ni, ya nuna na yi kuskure, mummunan kuskure. Kai da kai kuskure a sallah ka rinka surutu haka na zagi a sallah, ka zagi uwayen duk sahabbai a sallah. Kai ka ce ban dake ka ba, kai kuma yanzu dan akuya ɗaya kawai babu ka kama 'yan mutane ka jibge ta. Dan haka manzon Allah ya yi mini faɗa, ya nuna na yi mugun abu. Faƙultu ya Rasulallahi, sai na ce to ya manzon Allah, afala utiquha, bana 'yanta ta batun da haka ne dan ya zama nima in ɗan gana yi wani alheri. Kala sai ya ce itini biha, je ka kawo mini ita tukuna, mu gwada ta mu ga mumina ce ko kafira, domin in za a yanta baiwa ana yanta bawa ne mumini. Faƙala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita aina Allahu, ina Allah yake? Qalat, sai ta ce fis sama'i, yana sama. Qala, sai ya ce man ana, waye ni? Qalat, sai ta ce anta rasulullahi, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai ya ce a atiqaha, to yanzu kam ka yanta ta, fa innaha mu'minatun, domin mu'mina ce ba arniya bace. Jama'a mun gane wannan da kyau? Wannan hadisi al-Imam Muslim ya fitar da shi gaba ɗaya kamar yadda kaji, al-Imam al-Bukhari a cikin littafin Juz'ul Qira'ati khalf al-Imam, Abu Dawuda, Nasa'i ainihin wato ya fitar da shi. Sannan haka nan al-Imam Ahmad, haka al-Imam Ibn al-Jarud a cikin littafin shi al-Muntaqa, al-Imam Abu Awana a cikin Kitabul Musnad, al-Imam al-Baghawi Sharhus Sunna, a cikin Sharhus Sunna shi ma ya fitar da ainihin wannan hadisi. Wannan hadisi babu shakka akan ingancin shi. Na daga cikin fiqhun da ke cikin wannan hadisi, abu na farko da nake so mu fahimta shine me?
Malami mai karantar da mutane dole ne ya auna mutane, ya kasafta su iri-iri. Yanzu wannan sabon musulunta ne, bai gama fahimtar addini ba. Abin nan da ya a sallah, iyakar gaskiya shi ce ko wauta ya yi? Iyakar gaskiya shi ce, to bai kuskure ba, don haka bai cancanci a hore shi ba. Yau amma wani tsohon musulmi da Ibn Umar ya haɗa sahu da shi, ya ga ana sallah yana riga liman ruku'u, yana riga liman sujuda, yana riga liman ɗagowa. Da suka idar da sallah, sai Ibn Umar ya kwasa mishi mari, ya ce: "A'id salataka, fala wahdaka sallaita wala bi imamin iqtadaita. Kai dai baka yi sallah kai kadai ba, dan da ka da baka zo cikin jam'i ba. Kai kuma baka yi koyi da liman ba, dan da kai koyi da liman sai liman yayi zaka yi. Dan haka sake sallar ka." Yanzu me ya kai ga duka? Wannan tsohon musulmi ne, aka yi zauna da jahilci har bai san wannan ba. Amma kaga wannan ya yi surutu a sallah, ya yi zagi, ya yi bakar magana, amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi mishi ainihin waɗannan abubuwa ba, bai faɗa ba, bai zage shi ba, bai dake shi ba. To dole masu da'awa su kula da wannan, su ringa aje mutane a manazilinsu. Mun karanta a hadisin Bukhari da Muslim, Sharihu Sunna ya fitar da shi a cikin Sharhu Sunna, Bagawi, wani ba kauye da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da raƙumin shi ya zo, a waje ya ɗaure shi, cikin masallaci ya shigo. Da ya shigo cikin masallaci ya samu wuri ya durƙusar da shi. Da ya zo ya ce, "Cikin ku waye Muhammadu?" Sallama ma irin ta 'yan ƙauye da suke cewa "Salamma alaikum" bai yi ba. "Salamma alaikum" ba haka 'yan ƙauye suke cewa ba? Bai yi ba. Cewa ya kawai, "Ayyukum Muhammad?" Saboda basa karkarin ba ƙauye ne. "Ayyukum Muhammad?" Cikin ku waye Muhammadu? Sai suka ce, "Hazar rajulul abyad", wannan farin mutumin. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama wata shiga yake da fakafakai, ya riƙe wani carbi da alkyabba da manya-manyan riguna, yadda komai tsiya in ka zo sai ka gane shi ne. Yana zama cikin su ne kamar yadda kowa yake zama. "Ayyukum Muhammad?" Waye Muhammadu cikin ku? Suka ce, "Hadhar rajul al-abyad al-muttaki", wannan farin mutumin da ya dan kashin gida shine. Ya ce, "Abdul Muttalib, kai ne dan Abdul Muttalib?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Na zo zan yi tambaya ne, amma zan tsananta maka, fala tajid alayya, kaka ji haushi na." Duk siffofin mutanen ƙauye sun gama haɗuwa fa a jikin mutumin nan, da rashin kan gado, da rashin basira, da rashin wayewa, da rashin fahimta addini duka. Amma sai manzon Allah ya bi da shi a haka. Tambayar farko da ya zo sai ya ce, "Salloli biyar, Allah ne ya aiko ka ko ka ra'ayinka ne? Ma'ana mazhabarka ce ko addini ne?" Ya ce, "A Allah ne ya aiko ni." Ya lissafa waɗannan abubuwan, ya ce, "To dama ni mai wa'azinka ne je garinmu ya wa'azi akan waɗannan abubuwan, to sai shakka ta kama mu, shine sai aka turo ni, ni wakili ne. Don haka na musulunta, kuma zan je musuluntar da duk mutanen garinmu." Yanzu wannan mutumin da aka bi shi haka, kaga bai zo a musulmi ba, amma yana son musuluncin inda gaske ne. To mai da'awa dole sai ya kula da akwai mutanen da suke 'yan ƙauye ne. Akwai wanda zai zo ya same ka gatsal, zai zo ya same ka, in ka dubi yadda yake kawai shikenan sai ka tafiyar da shi yadda ya zo. Ga hadisin wannan Arabi da ya fitsari a masallaci. Ai a ɗabi'a ta hankali ga mutumin duk da yake rayuwa a bariki, baka zuwa ka samu mutane a cikin gini irin wannan, ka tsallako ka zo ka tsuguna a nan kai fitsari. To amma mutanen ƙauye sun saba, ana zaune ana hira sai mutum ya ɗan kauce nan sai ya tsuguna ya fitsari, ba ruwan shi. Don haka ɗabi'ar mutanen garin su ya zo da ita. Sahabbai suka tashi za su dake shi, Annabi ya hana su, ya gama fitsari ya tattara ya zo ya zauna. Da sun dake shi a lokacin, na farko kafiri ne, duk abin da aka ce musulmi mugaye ne, zai yadda ko ba zai yadda ba? Zai yadda. Na biyu, a lokacin da suke dukan shi, fitsari in ya taho baya komawa. Suna dukan shi, fitsarin nan duk zai kwana ya ɓaɓɓata ko ina a masallacin. Yanzu madadin wuri ɗaya guga ɗaya ta isa, yanzu duk sai an wanke masallaci. Matsala ta faru ko bata faru ba? Sai bi shi a hankali aka gama. Ya ce, "Kai balaraben ƙauye, ba haka ake ba, ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake." Ya ce, "To alhamdulillah." Yanzu sai musulunta. Da ya musulunta ya addu'a, "Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ma'ana." Ya Allah, ni da Muhammadu kai mana rahama, bayan mu kaka a kulla ƙofa aljanna, ba wanda zai shiga. Ba.
Da kowa yake ba, da waɗannan yake. Waɗannan da suka tashi za su doke ni, ina amfanin su shiga aljanna tare da ni? Amma wannan ne mai gidana da ya muni abu mai kyau. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wannan abu na farko kenan, sai Annabi ya bi shi a hankali. Don haka masu da'awa su lura da wannan. Abu na biyu jama'a, idan mutum duk yadda yake da sabuntaka a musulunci, in ya maka tambaya game da tauhidi, ba kwana a nan. Amma akan wasu abubuwa ne za ka ɗan sassauta mai don a ba shi dama ya fahimta. Yanzu matsalar wannan bokanci babu sassauci, domin da Annabi ya ba to babu komai, babu komai, ana ganin zai fahimta nan gaba. To zai je ba da labari ya ce amma shi Annabi ya ba shi fatawa ba komai. Duk abin da ya shafi aƙida ba a ainihin sassauci dangane da wannan. To bayan wannan, na daga abin da hadisin ne yake karantar da mu, ya halatta mace ta tafi kiwo ita kadai, domin ga wannan hadisi ya kawo haka. To wannan hadisi ya bambance tafiyar mace da tafiya kiwo. Daga nan Zaria mace ta tashi ta tafi Kaduna ita kadai haramun ne a musulunci, sai tare da muharraminta. Wannan tafiya a jirgin sama ne, a jirgin ƙasa ne, tafiya ce a kwale-kwale, saboda malamai 'yan zamani sun kawo cewa ana ganin abin da ya sa Annabi ya ce kar mace ta tafiya ita kadai, saboda tafiyar da tafiya ce a doki ko a raƙumi, za ta kama daji. Amma yanzu tafiya ce a jirgin sama. Yayin da ya zan tafiya ce a jirgin sama, an je an saka ta a jirgin sama, sai a je a yi waya, sai a tarbe ta kuma. To ana ganin an amintu. Sai aka ce a'a, ba amintu ba. Mata nawa ne aka neme su aka haɗa connection daga jirgin sama? Yau akwai wuri ma mai daɗin nema irin wannan, irin jirgin sama? Ana tafiya seat ne an haɗa ka daga kai sai mace kawai, shikenan. Ana cikin tafiya za ka ɗan kus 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 magana da ita, shikenan. Idan an samu fasika, an samu fasiki, shikenan sai abin. Amma inda wani zi maharamin fa, inda wani muharrami fa, haka za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Saboda haka bai halatta ba ko da a tafiya irin ta tsarin zamani, jirgin sama ko jirgin ruwa ko makamantan haka, a saki mace kawai ta kama hanya ta tafi nan da Lagos ita kadai ko nan da Abuja ita kadai, da hujjar wai ai an je an dora ta a jirgi kuma za a je a tarbe ta. Me yake faruwa a cikin jirgin nan? Bai halatta ba. Amma kiwo, wannan hadisi yana nuna halaccin mace ta tafi kiwo. Ga hadisi cikin Muwatta da Bukhari da Muslim yana ƙara ƙarfafa wannan. Wata mata ta ainihin tafi kiwo, da ta je kiwo sai akuya ɗaya ta suma, sai ta danne ta, ta yanka ta da dutse, kuma Manzan Allah ya halatta a ci. Wannan hadisi zai zama shahidi akan wannan matsala. Mace ce ta je kiwo, to ya halatta a ƙarƙashin wannan. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sannan wannan hadisi ya nuna yana daga cikin abu mai kyau in za a yanta, a yanta mumini, ka a yanta kafiri. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar idan ya je sai siyo bayi kafirai. Idan ya siyo su, kwana biyu sai zo sai su musulunta, sai su ta sallah, sai ya yanta su. Sai abokan suka ce, waɗannan bayi suna yaudarar ka, an san kai malami ne mai tsoron Allah, da ka siyo su sai su musulunta, da sun musulunta kowa ya ta sallah, sai ka yanta shi. Ya ce wa ai mun gode Allah har da ake yaudarar mu da sunan musulunci, tunda an yadda musuluncin namu ne har sai an yi sannan za mu yaudaru, to mun gode Allah. Sannan wannan hadisi ya zo da wata babban matsala, ita ce ashe tambaya akan aina Allahu ba laifi ba ce. Ba laifi ba ne in aka zo jaraba mutum zai tafi aikin hajji, in ya zauna, to Alhaji barka da zuwa, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, lafiya lafiya. To Alhaji, a ina Allah yake ne? Ba a laifi ba. Allah, duk ran da aka saka ni jami'in tambaya alhazai sai na yi wannan tambayar. Ko interview na zo zan yi maka, inda ta shafi addini, sai na yi maka wannan: a ina Allah yake? Kai ta surkulle baka san da Allah yake ba, ka san da Obasanjo yake. Amma yanzu kowa aka tambaya ina Obasanjo yake, me zai ce? Yana Abuja. Amma ina Allah yake, ka ce wai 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 wai, baka san da Allah yake ba. Eh, to wa za ka je bauta a Ka'aba? Domin yan bid'a sun ce bai halatta a yi tambaya akan aina Allahu ba. To ga Manzo Allah ya tambaya ya ce aina Allahu. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Man idda'a al-ikhtisas fa alaihi bid-dalil.
Wanda ya ce wannan khususiya ce, kawo mana dalili akan khususiya. Ya halatta. Don haka kowa ya je gida ya binciki matar shi, ka binciki 'ya'yanka, ina Allah yake? In ka tambayi ɗan yaro ɗan ƙarami, wani zai ce yana aljihuna. Materialistic kenan, kuɗi yake nufi shi. Kuɗi, ina Allah yake? Yana aljihu, saboda kuɗi ya ga ana bauta a gidansu. Jama'a, mun gane? Malaman Islamiyya, ku saka wannan a cikin manhajinku, a koya wa yara ina Allah yake. Yaran nan 'yan mutsi-mutsi da ake kawo muku su nursery, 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 yana daga cikin karatun da za ka koya musu. Sai ka zo, kai, ina Allah yake? Sai ka ji wani ya ce yana sama, wani ya ce yana ɗakin babanmu. Eh, ba yara ba ne? Kowa zai faɗi iya abin da zalika mablaghuhu min al-ilmi. To in yayi kuskure sai ka gyara mishi, sai ka ce to Allah a sama yake, Allah a sama yake. Duk wanda aka cuce shi ya ce Allah ya isa, ya nuna sama. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan darasi ne na aƙida ake koya wa yara. Don in ka zama ƙwararren malami, in ka shigo cikin yara ka ne musu darasi, jama'a, ba wai sai ka biya musu awwalu ma yajibu alal mukallafi shine karatu. Yaran nursery, in aka samu ƙwararren malami aka saka cikin zama zai cikin su kawai ana wasa da haka zai karanta musu addinin Musulunci. Kaje duk yara na 'yan mutsi mutsi sun haddace tahiyar nan ta Ibn Mas'ud duka, amma da wasa ake yi duka. Attahiyatu lillah wa salawatu wa tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kowa ya iya, amma da wasa ake yi, da wasa ake. Wani wasan ma a kama hannu ana tsalle ana juyawa, kuma ana koyan tahiya a haka. Saboda haka ake wa yara, da dabara ake. Jama'a, mun gano wannan da kyau? Amma ka zo ka sami yara ka zaunar da su 'yan mutsi mutsi kamar malamai, ka ce wata haka za a yi karatu, gyangyaɗi za su yi ta yi. Cewa za ka yi a miƙe a yi tsalle mu gani waye zai iya taɓa kanshi, wani ya taɓa haka. In aka ɗan gama wannan sai ka ce to attahiyatu lillah, sai ka ji da ƙarfi sun ɗauka. In ka ji batirin su zai yi sanyi, sai ka ce to kowa ya sa hannun shi a haka mu gani waye zai iya haka. Haka ake yi, kana ciccusa musu abubuwan, haka yake shiga. Yara ba a zaunar da su ana karantar da su kawai abin nan sai sun fara wayo haka, sun san me ake karantar da su. Amma shi yaro wasa ya fi muhimmanci wurin shi, kamar yadda cefane ya fi muhimmanci wurin mai gida. Haka magana take. To ya halatta a tambayi aina Allahu kenan, ina Allah yake. Sannan in mutum ya faɗi daidai, to ya kamata ainihin wato a amsa mishi, a karɓa. Kamar wannan da ta ce fis sama'i, sai manzo Allah ya karɓa, sai wuce, sai mata tambaya ta gaba, man ana? To yan bid'a sai suka je suka ɗauko wani lafazi, wai da manzo Allah ya tambaye ta aina Allahu, wai fa asharat ila sama'i, wai sai ta nuni zuwa ga sama. To a ƙarƙashin wannan, tun da nuni ta yi, kun ga abin ma duk ba tabbas. A yo, amma ko da nunin ta yi, in ta nuni zuwa ga sama, fa asharat ila sama'i, ishara ba a fassara magana da ishara. Asharat bi tarafil aini khifati ahliha, isharati ma'zunin wa lam tatakallami, fa'aikantu anna at-tarafa qad qala marhaban fa ahlan wa sahlan bil habib al mutayyami. Na taba gaya muku a wurare da dama, na yi kuskure, ina cewa wannan waƙoƙi, wannan baiti na Imrul Qais ne. Ba na Imrul Qais ba ne, na Majnunu Laila ne. Majnunu Laila, Majnunu Laila shine yake kawo wannan asharat bi tarafil aini khifata ahliha, isharati mahzunin wa lam tatakallami, fa'aiqantu anna at-tarafa qad qala marhaban. Yace ai ta yi nuni da gefen idanta, nuni na cikin damuwa da ɓacin rai. Ya ce amma nunin nan da ta yi, ma'ana saurayinta ya zo ne, ane mata faɗa, tana son ta ce mai maraba maraba lale, amma iyayenta su ne mata faɗa kuma. To yanzu ya za a yi ta haɗa abu biyu, ta ci gaba da ɓacin rai kuma to sai fuskarta a ɓace, amma sai ta sigina da ido. Da ta sigina da ido, shi gogon sai ya ce fa'aikantu, sai ni na tabbatar anna tarafa, shi idan nata, qad qala, idan ya ce marhaban, maraba lale, fa ahlan wa sahlan bil habibil mutayyami, lale da masoyi wanda ake nema. Duk wannan fasara magana idan ce, wai haka idan ya ce, dan kiftawa haka kawai shine fasara. Ashe ana fassara me ishara Da magana. Gashi nan a cikin hadisin Ka'ab a cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Masajid, wani sahabi yana bin wani bashi sai ya ƙi zuwa sallah. In an zo sallah kuma sai yana duru-duru yana ɓoyewa. Ran nan dai sai shi wannan ya ce yau dai ma ga yadda za a yi. Ya zo masallaci da wuri ya kafa, shi ma da ya zo ya tsaya wurin shi, da ya jira manzo Allah ya shiga, shi kenan sai ya ci kwalashi, yau dai sai ka bani kuɗi na. Da manzo Allah ya je daga murya a cikin masallaci sai ya leko, yaya? Ya ce bashi yake bi na. Sai ya ce to kai ka yi ƙoƙari ka biya, kai kuma. Sai manzo Allah ya haka, aka ce fa ashara biyadihi haka, ai an nisf, kai ka yafa rabi, kai kuma kai ƙoƙari ka kawo rabi. Amma ishara ce sai aka gane me yake nufi. A kaddara ishara wannan te ta nuna sama, me take nufi? Allah yana ina? To balle ga riwaya sahihiya cikin Sahihu Muslim, ta ce qalat fis sama'i, man muqawwilu qala? Qalat, wace ce ta ce qalat ɗin nan? Ita yarinya ce ta ce fis sama'i, Allah na sama. Da annabi ya gamsu da wannan sai ya ce man ana, to waye ne? Waye ne? Qalat, sai ta ce anta rasulullahi, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce a atiqaha, to ka yanta ta, fa innaha mu'minatun, mu'mina ce. Muna da sauran lokaci? Eh jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan hadisi ne sahihi. Al-Imam Zahabi a cikin littafin shi Al-Ulu ya ce sahihin hadisi ne. Al-Imam Ibn al-Wazir ya faɗi a cikin littafin shi Al-Awasim min al-Qawasim, ba Ibn al-Arabi ba, ya ce wa hadithuha hadha hadithun thabitun sahihun, akhrajahu Muslim fi sahih wa rawahu Shafi'i an Malik wa dhakara Ibn an-Nahawi wa lahu turuqun dhakaraha Ibn Hajar fi talkhisihi. Wannan hadisi ne sahihi babu shakka. Al-Imam Ibn Abdul Barr a cikin littafin shi Al-Isti'ab ila ma'arifati al-Ashab ya tabbatar da wannan hadisi ne kyakkyawa. Al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi Al-Asma' wa Sifat ya ce wannan hadisi ne ainihin sahihi. To jama'a, me ya rage kuma kenan dan Allah? Ba sai bi ba. To amma mu ba ma karantar da karatu don ya zama raddi ga 'yan bid'a. Muna son ne su 'ya'yan sunna ba shegu ba su fahimci me ake cewa kawai shikenan. Wanda yake shege kuma sai je ci gaba da shigar ta kashi. Amma duk dan sunna an aka karantar da Allah ya ce annabi ya ce sai ya fahimta. Amma shege mara uba a musulunci shikenan sai je ya ci gaba da lalube shi, har yanzu Qur'ani da hadisi bai yi ba, sai ya lalubo dama da hagu ya jawo abin da zai wargaza waɗannan hadisan, sannan sai ya ce to shi ga inda ya tsaya. Hadisi na biyu akan wannan, qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Masu jin tausayi, Allah mai rahama zai ji tausayinsu. Don haka irhamu man fil ardi, ku ji tausayin waɗanda ke ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda ke sama zai ji tausayinku. Da ijma'in malamai su wane ne za a ji tausayi a ƙasa? Irhamu man fil ardi, ku ji tausayin waɗanda ke ƙasa, yarhamukum man fis sama. Yanzu ba wanda zai tawilin man ta farko, amma sai ta biyu, saboda an rena Allah. Yanzu da yake shi yana daga cikin waɗanda yake so a ji tausayi, a bashi kujerar hajji ko umara, ko a biya mai sadaki, ko a mishi ainihin ragon suna, ya yadda sai je ranka ya daɗe, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. In aka ce su waye man fil ardi za a ji tausayi, zai ce su bayi. To wane ne zai ji tausayin ku a sama? Sai ce to nan akwai fassarori. Ka ji shigantaka, akwai fassarori, amma can fassara ɗaya ce, su za a ba sadaka. Amma nan da yake ya koma haƙƙin Allah, kaji akwai fassarori. To wannan hadisi ne sahihin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafin shi at-Tarikhul Kabir, haka Abu Dauda da Tirmidhi da Ahmad da Hakim da Humaidi da ainihin Baghdadi. Al-Imam al-Baihaqi ma ya fitar da wannan hadisi ne sahihi. Man fi sama'i a nan wa ake nufi? Allah madaukakin sarki. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ala ta'minuni, ba za ku amince da ni ba jama'a, wa ana aminu man fi sama'i, ni ne amintaccen wanda ke sama. Yanzu waɗanda suka fasara amintum man fi sama'i suka ce mala'iku. In aka dawo nan sai a ce to wa ana aminu man fi sama, Ni ne amintaccen waɗanda ke sama. Mala'iku ne suka aiko annabi kenan ko ba Allah ba? Kun fahimta? To man fi sama, ba za ku amince da ni ba bayan wanda ke sama ya amince da ni? Ya atini khabaru sama'i masa'an wa sabahan, labaran sama na zuwar mini tun daga safiya har yamma. Wannan hadisi ma hadisi ne ainihin sahihi, Bukhari da Muslim suka ainihin ruwaito shi. Har wa yau, qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce: wallazi nafsi biyadihi, ma min rajulin yad'u imra'atahu ila firashihi, babu wani namiji da zai kira matar shi ta zo kan gadon shi ko kan shimfiɗar shi su kwanta, fata ba alaihi, sai ta ƙi yadda da shi, illa kana allazi fis sama'i, sai wanda ke sama ya kasance sakhitan alaiha, ya yi fushi da ita, hatta yarda anha, har sai mijinta ya yarda da ita, sai mijinta ya yafe mata. Yanzu nan illa kana allazi ne ko lazina? Illa kana allazi, sai wanda ke sama. Mala'ika Jibrilu ko Mika'ilu? Wane ne illa kana allazi? Allah. Duk waɗannan hadisan za su zo suna wa'azi da su a gidajen rediyo, amma da an zo mai hadisan ke karantarwa na aƙida sai su ƙi, amma fiƙihun da ke ciki don su gyara mata su dawo kan gadonsu sun yadda, amma fiƙihun da ke ciki game da aƙida ba za su yadda ba. Amma game da mata za a je duk waɗannan hadisai, har mata zo suna damu mu: malam, kullum wa'azinku akan mata, kullum wa'azinku akan mata. To yanzu wannan hadisin ga matsala mafi girma a ciki, matsala aƙida. Me yasa ba za a yadda da cewa illa kana allazi fis sama'i huwa Allahu ba, amma an yadda da cewa za a tsine mata albarka? Wai zai tsine mata albarka? Yanzu a nan zai ce ya yadda wanda ke sama zai tsine mata albarka. An aka ce waye zai ce Allah? Allah zai tsine miki albarka, gashi hadisi ne. Ta ba goban aka ce to Allah na sama, sai ce a wannan kuma an yi saɓani. To can ma an yi saɓani akan ta zo wurin ka ai, tunda sabanin shakali ne, suri ne kawai, iddi'a'in saɓani ake kawai don mutum ya samu mafita. Da an zo da matsala mutum ya rasa hadisin da zai kare kai, sai ce to malamai sun yi saɓani. A ina? A Ibn Rushd suke sabanin Bidayatul Mujtahidi ko a ina? Allah ya kiyaye. To bayan wannan jama'a, ina so in cike mana wannan da ainihin wato wani hadisi na Anas dan Malik wanda ya zo a cikin ainihin Sahihul Bukhari. Anas ya ce: kanat Zainabu taftakhiru ala azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Zainabu wadda Zaidu ya aura daga baya ta dawo hannun ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ne wa matan manzon Allah alfahari in an taru. Aisha ta bugi ƙirji ta ce: ni kaɗai aka aura budurwa, dukan ku zawarawa ne. To tunda siyasa ce, abin kamfen ne, kowa yake wa kanshi ko, ita ma Zainab sai ta ce: zawwaja kunna a hali kunna, danginku iyayenku suka aurar da ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawati, ni kuma Allah yana saman bakwan samman shi ya ɗaura min aure. Yanzu wannan hadisin fassarar Zainabu ta yadda Allah na ina? Yana sama. Daga sama aka ɗauro aurenta, ba wani limami ne da carbi da goro a baki. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda yadda lokaci ya ƙure, za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Gobe ma in an yi ruwa kar a damu, jibi sai a zo insha Allahu ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.